Premier Radio.
To, mai sauraro, ko in ce masu sauraro, barkanmu da yammaci. Assalamu alaikum, suna na Shehu Hassan Kano.
Masha Allah. To jama'a, kun ji ko da wanda muke tare, sai ku shirya. Da farko za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka.
To, wai. To, alhamdulillah, kaɗan daga cikin tarihin rayuwata shine ni dai an haife ni kamar shekaru 54 da suka shige a nan cikin jihar Kano, a unguwar Fagge. A nan na yi karatuna na allo, a na Fage na yi karatuna na primary, a Fage na yi karatuna na, ko in ce a Kano na yi karatuna na secondary da kuma makarantar gaba da secondary. To, a cikin gwagwarmaya ta rayuwa na yi abubuwa daban-daban. Domin da farko dai ni a sha'anin wasannin kwaikwayo na fara da rawar ƙoroso.
Ai ba mu zo wannan ba tukunna, wannan iya ɓangaren tarihi. To amma tun da ka tsallaka.
Iya tarihi ne. To zan iya tsallakewa a taƙaice dai kenan. Na yi aiki koyarwa, na yi aikin kamfani, yanzu haka ina tare da gwamnati, kuma muna daga cikin waɗanda muka hasa wannan sana'a ta shirya fina-finai.
Na. To, Shehu Hassan Kano, kamar yadda yanayi ya tsara cewar mutane za su so su ji yaya ka tsinci kanka a wannan fage na shirya wasan kwaikwayo. Yaushe aka fara har zuwa wannan lokaci?
To, alhamdulillah, wasan kwaikwayo a jihar Kano ba mu ka fara shi ba. Akwai mutanen da muke kallon su a matsayin iyaye wanda da dama su yanzu babu ransu. Amma wasa na home video mu ne muka fara. Domin mun fara daga wasannin daɓe, muka zo muka shiga rediyo, muka shiga talabijin, sannan kuma muka zo muka samu kanmu a wannan layi na wasannin home video wanda ake kallo a matsayin fina-finai na Kannywood. Shekarun kuma za su kai akalla 32 yanzu da farawar. Don haka ni dai ina daga cikin wanda zan ce tsofaffin da muka fara yin wannan wasanni na home video. Wayancan kuma da suke manyan namu na talabijin wanda tun muna kallon sa muka zo Allah ya haɗa mu da su muka shiga cikin su, wasu suna raye, wasu kuma sun rasu, Allah ya ji kansu. Su ne irin su Dan Haki Malam Mamman, irin su Alhaji Daudu Kaduna, irin su Kasimu Yero Sokoto, irin su Baba Soja, ga sanar da dama dai. To amma 'yan kaɗan da suka rage mana wanda suna nan muna tare da su yanzu a nan Kano, akwai irin su Alhaji Isa Bello Ja, akwai irin su kai ai ina jin ma shi dai kamar shi sa'anin nasa ma dai ba su da yawa yanzu maza dai. To sai dai su sai na salakoki suna nan. Mata kuma irin su Hajiya da Tambaya suna nan, Hajara Usman suna nan. To wayannan dai su zan iya tunawa da su muke kallo har Allah ya zo haɗa mu da su muka shiga cikin su ko muka samu kanmu yadda muke a yau. To kaga in ka kalli magana yaushe muka fara, abin da ya kai kama akalla shekaru 32.
Na'am, to menene ya ja ra'ayinka ka shiga a wancan lokacin? Me ka gani har ya ja ra'ayinka ka tsinci kanka a cikin wannan harka?
Ni da ma can mutum ne mai sha'awar kallon wasannin barkwanci. Shi yasa na lissafa maka irin wancan tsofin 'yan wasan, mayan kallon su ne ni. To amma abubuwa da yawa wanda bayan kallon su ka ban sha'awa game da rayuwar in shiga wannan sana'a ya hada da wato irin yadda na ga Allah ya ba su jama'a. Ni ko mutum ne mai son in ga na yi abokai a ciki da wajen ƙasa ma zan ci. Sai na ga ban da wata hanya da ta kamata in shiga domin a ne zan iya samun abokai, a ne kuma zan iya yin mutane in ban da harkar wasan kwaikwayo. To kuma an shiga din, Allah ya bayar, kuma ana tare da su har yanzu. Shine abin sha'awar. To bambancin a bayyane yake, saboda doran kashin doron bayan waccan tafiya shine abin da ake kira wato biyayya, discipline. A wancan lokacin da shi muke aiki, a kansa muke tafiya. Tsakaninmu da su yan uwa ne, ba abokan rigima ko gaba ba. Tsakaninmu da su sai muka zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk abin da ya shafi mace ko namiji a wancan lokacin to ya shafe mu gaba ɗaya. Na zan iya tuna lokutan da muka taɓa shirya wani tafiya, za mu je mai wani shiri.
Ina zaton wannan yaron Ali Nuhu kamar shi ne fim ɗinsa ma na farko da ya fara ɗaukar nauyi da kuɗinsa. Sunan fim ɗin Saɓani. A wannan lokacin wato babu shakka wani abu ya ban sha'awa wanda ina tunawa da wannan abin. Hauwa Ali Dodo, Allah ya ji kanta, Biba Problem. Da ita za mu taka rawa a cikin wannan shirin, da ita da Halima Adamu Yahaya, Kara da Kiyashi. Ran da muka fito za mu tafi wajen wannan shirin, sai ya zamana ta sami 'yan mashashara, ta kwanta a gida ba lafiya. Zan iya tunawa ƙwarai da gaske. Wannan dalilin sai da ya tsaye da Kano gaba ɗaya a wancan lokacin. In na ce ya tsaye da Kano, duk wani kamfani da yake da ran a wannan rana zai fita shirin fim sai da aka fasa. Musamman ma shi kamfanin da za mu je mu yi Saɓani na Ali Nuhun FKD. Wato su suka fara ma wato watsa ma wannan al'amarin cewa Hauwa Ali fa tana kwance ba ta da lafiya. To don haka ba za mu fita shirin ba. To wannan sai i jawo wancan kamfanin ya ce shi ma ba zai fita ba wancan. Muka tattari gaba ɗaya kuma aka je aka duba ta. Aka kai kayan dubiya. Sannan aka ci gaba da kula da ita kuma har Allah ya ba ta sauƙi cikin kwanaki 3 zuwa 4. Sannan aka ci gaba da tafiya. To wannan abin ya daɗe yana kwance a zuciyata, kuma ina kallon bambancin irin wannan tafiyar daɗin da kuma yanzu. Ƙwarai da gaske. Wato ya yi ƙaranci. Ba za a ce babu shi ba, saboda har yanzu irin yaran da suke tare da mu a girmama suna girmama mu, kuma sukan ji maganganunmu lokuta-lokuta. Amma ya yi karanci akan irin abin da yake faruwa a da. Saboda abubuwan da suna da yawa, domin ɗan wannan lokacin ba zai bari a yi dogon bayani.
Na'am, to duba da daɗewarka a cikin wannan harka ta shirya fina-finai, daga wancan lokacin zuwa yanzu, zaka iya gaya wa masu saurari adadin fina-finan da kake da su?
Wai, ba zan iya ba.
Na'am.
Babban dalili kuma shine cikin shekaru kamar 15 da suka shige. Na tsaya da lissafa fina-finan da na fito. A wancan lokacin na lissafa ina da fim guda 1,600.
1,600.
Daga wancan lokacin. Amma shekara 15 tsakani, to ban san kuma adadin yadda aka yi ba, domin daga can na tsaya da lissafin. Lissafi ya kwaci. Amma ya kamata mai sauraro ya gane dalilin ma da ya sa lissafin ya kwaci. Dalilin wani sirri ne na masana'antar ya ja lissafin ya kwaci. Da idan za mu yi fim, mukan ɗauki rekod na sunan daraktan kamfanin, ka san da na san su dalilin harkar shirin fim. To duk jihar da na shiga akwai, in na fita kuma ƙasashe na kusa da mudu akwai, har ka tsallaka ka tafi Saudiya ko Sudan.
Na'am. To a sha'ani na ƙalubale, duk inda aka samu nasara to tana tafa da ƙalubale. Wasu ƙalubale ka samu daga wancan lokacin? Saboda kullum mutane idan suna yin abubuwa suna ganin cewar kamar mutum nasara kawai ke samu. To ya kamata a gaya wa 'yan baya irin gwagwarmayar da aka sha har Allah ya kawo wannan lokaci.
To, in dai fuskar gwagwarmaya ne, gwagwarmaya ba ta misaltu ba, saboda ban fara cin wato kuɗi ko arziki na fim ba. Sai da muka samu shekaru ɗai-ɗai-ɗai za su kai kamar 10 ko 12 muna ta wahala kawai. In na ce wahala, za a yi fim ɗin ba zai sayu ba, sai dai ma ku je ku rinka ba da kyauta. Mun yi karo da wannan lokacin. Za ku je ku yi amfani da kuɗin aljihunku, ku kai kanku, ku ciyar da kanku, kama kanku wurin kwanciya, ku ɗauko kayan aikin duk da aljihunku. A yi a gama, kuma ku zo fina-finan wasu masu ɓata, wani ma a rasa inda ya shiga. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu kuma, da sana'a ta zauna da kafafunta, tsaya da kafafunta, aka ci gaba da yi, sai muka samu tuntuɓe na tafiya. Tuntuɓen tafiya sai ya haɗa da mutane da dama har yanzu a wannan nahiyar sun kasa yadda da zuciyarsu cewa sana'ar harkar fim sana'a ce. Wataƙila wannan yana daga cikin abin da wasu mu ke nunawa a ma'amala da kuma rayuwa. To, amma a irin ƙoƙarin da muke ta yi da kuma ƙoƙarin da gidaje na rediyo irin waɗannan suke ta yi wajen yin wani shiri musamman don sha'anin harkar fim, daga nan wasu suke gane cewa ashe matsayin fim ya wuce yadda ake kallonsa. Ba kuma sharholiya ba ce. Sana'a ce wacce za ta iya riƙe ka har ka taimaki wani, ka taimaki maƙwabta, ka ma taimaki addininka. To wannan abin rashin gane hakan sai ya zama mana babban ƙalubale wanda har yanzu muna cece kuce da wannan layin. To ƙalubalen kenan wanda nake kallon shi, kuma ina gode wa Allah da ya sa ɗaiɗaiku a hankali a hankali akan gane, kuma ana bin mu wajen ba da shawarwari da shauransu.
To jama'a, kada a sha'afa, muna tare da Shehu Hassan Kano a wannan tasha tamu mai albarka, wato Premier Radio mita 200.7. Ya kamata Malama Fatima mu tafi ɗan shaƙatawa domin ba ya komu ya ɗan samu ya ɗan kurɓi ruwa, sai a ɗaura daga inda aka tsaya.
Ina ɗaya daga cikin wanda muke kallon wannan tambayar kullum a matsayin watakila rashin fahimtar su masu kallon namu ko kuma mutanen da rayuwa ko kuma da yaya abubuwa suke tafiya. Bari mu fara da wato rabo da rubutu na ƙudura wanda Allah ke wa bayinsa a duk inda suke. Mutane sukan manta da cewa arziki na kowa ba ɗaya yake da na wani ba. Daga kan yatsunka an bambanta maka haka, daga kanan kakan iya haifar ɗa ma ya zo ya zama shi ne ma shugaban ƙasa, kana ƙasansa. Kakan iya haifar ɗa kana ɗan kasuwa, amma shi kuma daga baya ya zo ya shiga harkar kasuwancin ya fi ka kuɗi, kuma kai kada ƙarƙashinsa. Wato abin da mutane ba su sani ba ko ba su gane ba, da can mu da muka fara wannan sana'ar, da mu da irin wanda muka faro, mun faro ne a matsayin manual. In na ce manual, muna ne ci da ƙarfi. Ɗazu na gama faɗa cewa da kuɗinmu da ƙarfinmu da aljihunmu muke yi. To amma da rayuwa ta tura, sai aka shigo digital world. Ita digital ɗin nan kuma sai ya zamana ba wai akan harkar fim ba, duk sana'ar da ka sani a duniya, kowace iri ce. Kai, bari ma ba da misali da ma kamar aikin jarida da kuke yi. Yan jaridan da suka yi aiki shekaru 30 ko 40 baya ba sa samun tagomashin da kuke samu yanzu. In ji ni, ba samu ba. In ji ni, na san su. Ba su samu ba. Yanzu ne yara matasa suka zo a digital world, ake yin aikin ba irin wancan ci da ƙarfi ba. Hanyoyin samun kuɗin suka ƙaru, yawan ɗan adam ya ƙaru, sauraron ya ƙaru, zuwa ɗaukar nauyin shirye-shirye ya ƙaru fiye da da. To dole abu samun kuɗi yanzu. Su wannan fina-finai da ake ta yi, mutane ne ba su sani ba. Yarinya ta farko da ta fara samun kuɗi a harkar home video, ta yi gida, ta yi mota, ta yi arzikin aure, wanda tana gidan mijinta har yanzu, ita ce Fati Muhammad. Fati Muhammad din ba waccan ba, wannan ta baya da aka sani ba, ta farko wacce ta yi shirin Ke Yadda da Ni, wacce ita ce ta fito Aisha Ke Yadda da Ni. Wannan Ke Yadda da Ni din shiri ne na kamfanin Mandawar Enterprises. Wannan yarinya ta samu ta goma shi ba kaɗan ba, fiye da ma shi kansa Mandawarin da ya shirya fim ɗin, saboda kudura ta rabo da kuma rayuwa. To mutane kullum abin da suke mantawa shine sai a ta ganin a ai yanzu yara mata samun kuɗi waye kaza kaza kaza. To babban abin da yake faruwa yau, bari in faɗi sirrin idan mutane ba san me sirrin ba. Kamfaninnika manya-manya irin su MTN, irin su Glo, irin su Etisalat, irin su Nestle, Chery, Indomie suna yawa da gane. To yawa, to kin ke ma kina faɗa kina cewa tallare. To su a da can ma'aikatan gidan rediyo su ba su ma iya gane wani talla ba ne in kana ba da misali. To yawa, to digital world kenan. Saboda in zaka faɗi sunan wani kamfani, to ya kamata a ce ya biya ka.
Gaskiya ne.
Ko ya biya gidan rediyon. To suna ɗaukan mutane suna yi musu tallace-tallace, suna samun kuɗi ba kaɗan ba. Ya dama da sunan da masu sauraro nake yi. Na'am. Suna cikin wannan layin na mutanen da nake ganin ba su gane rayuwa ba ko ba su gane Allah ba. Eh, magana ce ta gaskiya. Na ce da ke kakan iya ya faɗa ya so ya zama shi ka kake ƙarƙashin sa wajen rayuwa.
Gaskiya.
To me yasa haka ta faru? Kakan iya sa yaro akan harkar kasuwanci, kai ka hasasa, kai ka fara, amma ko keken hawa baka siya ba, amma in ɗan nan ya taso Allah ya zaɓe shi ya hasasa wannan kasuwancin da kai ka koya masa, sai ya sai motoci ya jera sako ba gidan, kai ma ya baka wata zaka ringa hawa.
Gaskiya. To ya kake Na'am.
To me yasa haka ta faru?
To ya kake kallon ita kanta yanzu Kannywood din da kuma wani sabon abu ya ƙara shigowa na canja akala, wato akalar siyasa? Zaka ga madadin mutum ya tsaya kamar ya dogara da ya sana'a kansa, sai ga yanzu ana ta wasu abubuwa kala-kala, a kirkiro kaza, a kirkiro kaza. Ya kuke kallon wannan abun? Kuma shin kai kana ɗaya daga cikin kai ma waɗanda kuke taka irin wannan rawar?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Wato abin da yake faruwa, shi harkar fim A duniyance ma komai ne, kowa ne. Kuma ko ina yana tsoma bakinsa kuma yana shiga, saboda magana ce ta wayar da kai, faɗakarwa, tallatawa. Ita ce harkar fim. To dan fim yau ka gan shi a cikin 'yan siyasa yana tallata su. A to ai shi ba matsala, ba wani matsala ba ne, biyan shi za a yi. Ya je ne. To ai
Wasu gungun mutane nasa, ne waɗannan 'yancin ne.
Wannan ai ba wanda ya hana shi, ra'ayi ne. Dan Najeriya ne, zai iya bin 'yan siyasa, zai iya tsaya takara, zai iya kuma zuwa ya tallata su sallame shi. Wannan ni ba taɓa ganin sa a matsayin laifi ba, saboda ra'ayi ne. Su ma masu sauraron sun san da wannan, domin muna jin 'yan siyasa yadda suke kalubalanta cewa ana ba 'yan fim ta goma shi, ana ba su motoci, ana wane. Yana daga ciki, tabbas yana daga ciki.
To mu dawo ita kanta sana'ar taka da muke tattauna akai. Wasu fina-finai ne fitattu wanda ka yi waɗanda ba za ka manta da su ba, ko kuma kake alfahari da su har yanzu, ma'ana kamar wanda Hausa suke ce bakan damiya. Wasu na san suna da yawa dai, amma masu sauraron zai dan na san akwai fina-finan da kuka yi, wasu kun fito ga kuɗi da tije ne, amma kuma sai kuka fito a samari yan gayu, ana ta abubuwa, wai ana cewa shi su ƙara'i sai waye.
Na'am. Wani abun sha'awa, wato ni ƙara'i baya daga cikin fina-finan marasa kwanta a zuciyata. Babban fim ɗin da nake kallon sa matsayin makadamiyata shine Inda So da Ƙauna.
Inda So da Ƙauna.
Inda So da Ƙauna, cikin shekara ta 1992 muka yi shi. Kuma ya fita da 95. To wannan fim ɗin shine babban makandamiyata, kuma shine fim ɗina na home video na farko da na fara fitowa. Kwarai da gaske. To akwai irin su Allura da Zare, akwai irin su Farar Ariya da Sanda Kiwo. Kowanne akwai dalilin da ya sa nake kallon shi a matsayin ya kwanta a zuciyata, ina ji da shi kuma. Kwarai da gaske.
Na tsofaffi kenan. To na wannan zamanin fa, sababbi na wannan zamanin?
Ai na zamanin ne ba za su kirgu ba su ma. Amma akwai wani fim da na taɓa yi, sunan shi Kausar. Kwana-kwanan nan zan ce, dan abin sanar ce kwana-kwanan nan, duk shekarun yin sa din ba su fi uku huɗu ba.
Na'am, Kausar.
Kausar, eh. Shi wannan Kausar din, wato Babangida MC ne ya yi kamar producing din shi fim din. Wato wannan fim din, abin da yake ciki, wanda kuma shine abin da muka yi na kamar wani nuni. Wato ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Ma'ana raina kama ne ya zama mun. Me raina kama? Da su yaran da suka taso za su yi shirin, da inda aka yi mu za mu yi shirin, da location din da aka ba mu a matsayin za mu yi shirin, sai nake ganin kawai kamar za mu zo mu ɗan yi wani abu kawai, mu ɗan tattaɓa mu tafi kawai, ba wani abu za mu koyar ba. Amma da aka shiga labarin sai ya zama min ɗan hakin da kare na. Saboda wata rawa na taka ta attajiri mafaɗaci wanda kuma yake son ya shiga da ɗansa a kowane lokaci. To wannan abin sai ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wannan ina zaton yana nan akan YouTube channel shi wannan fim. Kwarai da gaske.
Wanne ɓangare kenan?
Zan tuno YouTube channel ɗin kafin mu tashi.
To.
Kwarai. Zaba. Hawa
Ali Dodo, Hawa Ali Dodo, na'am.
Wato wannan iya daga cikin abin da ni ba ma shine layina ba a cikin harkar fina-finai. Ni na fara da sha'anin harkar barkwanci. Kuma Suleiman Bosho abokina ne wanda da shi muke yin wasannin daɓe kan mu zo mu shigo cikin harkar home video. To amma sai darakta ko marubuta ko wanda suke zaɓar 'yan wasa suke zaɓata suke sana irin wannan layin. Ba layina ba ne. To amma ina ƙoƙari ne kawai in yi abin da zan ƙayatar da mutane kuma in ba da wato sha'awa ko kuma in tallata abin da suke so su nuna. Akwai abin da suke sa ni in yi wanda ba shi ma ba layina ba ne, amma na taɓa yi kuma ba so ɗaya ba. Shine kwarto.
To kaga kenan tunda shi jarumi komai ne, kuma in dai ba wani abu ne wanda zai zama Allah wadai din ta fita sosai ta yi yawa, ai zaka iya taka rawa ka ba da gudunmawarka.
To, duba da yanayi na lokaci, ya kamata mu bawa masu sauraron mu bai da yawa. Na'am. Na'am. Na'am.
Barka ka dai, Malamin Kano. Haka ne. To wannan amsar mai kada a gurguje, ɓangaren fim din shi na fi so, shi aka fi sani na kuma a kansa na fice, saboda shi wancan shirye-shirye da yake magana wani abu ne wanda ya zo daga baya, duk da yake shi ma yana ba da jama'a ana taya hira, amma ɓangaren fim din to shi na fi so kuma shi na fi tafiya a kansa.
Wannan kaman To muna amsa. Na'am. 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 Na'am.
To, ina zaton watakila baya bibiyar su 'yan fim ɗin masu tallata 'yan siyasar.
Na'am.
Da daman su yadda ake jin ɗan siyasa na canza sheƙa daga nan ya koma can, su ma suna canza sheƙa wajen tallata wannan su da wajen wannan.
Na'am.
Abu ne ma a bayyane.
Na'am.
To da haka babu shakka ana yin wannan abin da yake tambaya din.
Na'am. To, ya kake kallon ƙalubale na kafafen sada zumunta?
Ƙwarai da gaske.
Duba da yanayin yanzu an samu wani ci gaba na Facebook, Twitter, Instagram, wasu sukan fito su kalubalanci wasu. A mazauninku na manya, me kuke kallon wannan, kuma wasu shawarwari kuke ba wa ire-iren masu waɗannan abubuwa?
To, wato wannan abin wani abu ne wanda yake ya damu kusan kowa zan iya cewa.
Na'am.
Yanda iyaye suke ta fama da 'ya'yansu akan sha'anin amfani da waya.
Na'am.
Haka mu ma a masana'antar muke fama da namu 'ya'yan wajen amfani da ita wannan waya.
Na'am.
Akwai abin da mutane ya kamata su sani. Yau yawan masu yin amfani da irin wannan kafafen sadarwa ɗin nan.
Na'am.
Ni ina fassara su kuma ina kallon su a matsayin masu neman suna.
Na'am.
Saboda wasu shaidan yakan shiga zuciyarsa da ganin cewa idan ba mun jangolo abin da za a yi ta surutu ba, manta ma za a yi da mu, ko ba za a san mu ba.
Na'am.
Mu ko muna nuna musu wannan ƙarya ne, domin duk iri irin mu waɗanda muka faro na sana'ar suka zo suka gan mu suka shigo cikin mu, waye a cikin irin yake wannan abu?
Gaskiya ne.
Rayuwa ta manta da shi?
Na'am.
Ko an daina harkar fim ɗin da shi?
Na'am.
To wannan wani shaidanci ne kurin da ya shiga cikin zukatan samari da 'yan mata suke yin wannan kawai don su nema kan suna, kuma suna jawo kansu rigima, ana wayar gari abin ya zama kamar tsuntsun da ya ja ruwa.
Shi ruwa kan doka.
To duk irin wannan abin mu dai ka muna taya ƙasa, muna hanawa a ƙungiyance ba har muna yin wato abin da ake cewa horo.
Eh, to amma duba da yanayin tafiyar mutane da yawa sukan kalli cewar ai su waɗannan jarumai a tarbiyya suke koyarwa. Amma kuma a wancan ɓangaren dai sai ka ga Abubuwan da ake yi din sun sha bamban da koyar da tarbiyya. Shi wannan babu wani mataki da kuke ɗauka a kai?
Wato inda kuskuren yake kenan. Shi sa tun a farko a hirata nake cewa mutane da dama ba su iya fahimtar ma menene ita masana'antar fim ba, ko ba su iya fahimtar me ake yi a cikin wato sha'anin shirye-shirye ba. Ba magana faɗakarwa ba ce ko tarbiyya ake koyawa. Magana ce ta sana'a ake yi. Kuma a cikin sana'ar nan illa iyaka za ka iya ganin wani abin da za ka koya ka watsar, ka ɗauki mai kyau ka bar mara kyau. In kuma ka bi hanyar nan ba ta ɓulle ba, to ka da ka bi wacce hanyar za ta ɓulle. Amma sana'a ce, ba faɗakarwa ba ce, ba koya tarbiyya ba ne. Ma duk masu faɗa wannan kullum mukan ba su gyara mu ce mu fa ba faɗakarwa muke ba. Mu ba tarbiyya muke koya ba. Mu abin da muke sana'ar mu muke yi. Illa iyaka a cikin sana'ar mu za ta kwaikwayo ce. Duk inda muka gano abin da ba daidai ba za mu ɗauko shi mu nuna mutane ba daidai ba ne su bari, mu nemi kuɗi da abin mu je mu yi ce ba ne.
Sada zumunta.
No. Yara na ne. Yara na ne. Suna yi ƙwarai da gaske. Durumin Iya akwai fina-finan da ya fito waɗanda ban san abin da yana su fitowa ba. Haka shi ma Baba Dantse. Domin Baba Dantse mun yi wasan da shi a gidajen talabijin na ƙasa. Mun yi kuma da shi ma Durumin Iyar. Kuma akwai wasu 'yan fina-finai a Durumin Iya, tsohon jarumi ne kina ganin shi na. Kwarai da gaske suna yi.
To ɓangaren iyali fa?
Wai.
Masu sauraron mu za su so su ji mata nawa, 'ya'ya nawa.
Wato kai rabu da ni nan da
ka gani. Ai za su so su ji dai ranka da
To akwai mai ɗaki na tana nan guda ɗaya jal. Kwakwara ba?
Na'am.
Eh, ai ka san akwai wani shugaba da ya taɓa cewa huɗu, uku, biyu su ne wanda ya kamata a yi kamar yadda aka hora. Ya ce amma idan kana da ɗaya kwakwara riƙe ta gam. To, ni dai har yanzu ban zo wannan layin ba tukunna. Yara kuma mun haihu da ita yara ɗaya ɗaya har guda tara.
Alhamdulillah.
Biyu sun rasu, bakwai suna nan a raye.
To a ɓangaren abinci fa, me ka fi so a abinci?
To ni dai kamar da ka gan nan gaskiya mutum ne mai son in ga ina cin tuwo na alkama da miyar kuɓewa. Ta sha ɗanya, ta sha matsoki da man shanu. Yawwa. Eh to, ita wannan mu ma ta sayarwa ce ai.
To, duba da yanayi na lokaci, a wace shawara kake da ita wadda zaka ba wa waɗannan al'umma da kuke tare da su, abokanan aiki? Wala Allah akwai wata magana a zuciyarka da mu ba mu fahimce ta ba ko ba mu faɗe ta ba, za ka iya amfani da wannan damar, lokacin ka ne kai kira ga su waɗannan jama'a taku ta 'yan Kannywood domin jawo hankalinsu da wani abu da kake kallon cewar zai amfanar da su.
To babban abin dai bai wuce na a tashi a nemi ilimi ba. In na ce ilimi, ina nufin ilimin nan na Muhammadiyya ne ko na boko. To amma masalan mutumin da yake cikin wannan masana'antar ya kamata ya haɗa guda biyun nan. A ce kana da ilimin addini, kana kuma da ilimi na zamani. Shi ilimin addini wato shi ne zai taimake ka ya sa ka a cikin wannan masana'antar ka ringa ɗebo kisosi da wasu hadisai kana buɗe su, kana shirya fina-finai da su, kana koyarwa da mutane irin abubuwan da suka kamata. Shi ko ilimi na boko shi kuma zai taimaka maka wajen ƙirƙiro wasu wasanni waɗanda za su nishaɗantar da mutane, kuma ka nemi kuɗi da su a nan doron duniya. Wancan za ka yi duka biyu, ka samu lada a nan, kuma in Allah ya yarda a can in Allah ya karɓa kuma ka samu rabo. Domin duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, kowace irin sana'a zai yi, to ya rinka yana duban Ubangiji subhanahu wata'ala, to in Allah da zai samu rabo. To ba magana da ake ta tarbiyya, magana da ake ta shiga wasu kafafen sadarwa a yi ta yin abin da aka ga dama, idan da akwai ilimi cikakke ingantacce duk ba za a yi ba. Saboda haka shi sa muke ta kiran yaran nan su yi ilimi.
In aka je aka yi ilimin nan, ni na yi kwasa-kwasai da dama akan sha'anin taka rawa a matsayina na jarumi. Wani ya yi akan ba da umarni, wani ya yi akan ɗaukan hoto, gasu nan da yawa. To wa'annan abubuwan sun taimaka mana ƙwarai da gaske wajen zama da jama'a lafiya, wajen kuma in mun tashi ɗaukan hoton a kuma ya za mu ɗauka, mun san irin shigar da za mu yi, ba ta banza za mu yi ba, kuma ba za mu je mu yi surutun da zai ja mana cece kuce tsakanin mutane ba. Da aka kira na ga 'yan uwa na matasa masu fitowa a wannan masana'anta, to shine a yi ilimi, zai taimaka ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Magana kuma kira ga masu kallo ko musamman masu saurare 'yan siyasa, su gane cewa ɗan fim shi ma ɗan siyasa ne. Ɗan fim iya da 'yanci. Ɗan fim zai iya tsaya takara, zai iya bin jam'iyyar da ransa yake so. A daina masa kallon cewa a dan me yana fim kuma yake yin siyasa. Shi ma ɗan ƙasa ne, kuma an ba shi 'yancin da zai iya tsayawa. Na taɓa jin wasu 'yan siyasa a baya a wasu gurare har zaka ji suna kukan cewar wai dan me ake ɗaukan wani goma shi ake ba 'yan wasan kwaikwayo. Duk da na ji wannan kalmar sai in ta dariya. Dalili sai nake ganin da su masu wannan surutun da 'yan wasan kwaikwayon dan juma ya dan jimmai. Ai kasuwa ce ta buƙata. Shi kuma mai son a zaɓe shi mutane yake nema. In dai zaka tallata shi, to zai iya mata goma shi da duk baka zata ba. Kaga shi kenan an wa 'yan wasan kwaikwayo ta goma shi tunda suna tallata 'yan siyasa, ai ba a faɗi ba, ko ba a yi laifi ba. To dan Allah su gane mu da su da tafiyar mu ɗaya, kasuwa ce ta buƙata. Kwarai da gaske.
So muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya maida babban bako wato Shehu Hassan Kano gida lafiya. To.
Ya, kin ina zuwa da ki saurara mu da Allah da Annabi. Wani kira mana magana irin wannan haka.
To dai gashi dai an miki dai hankalin ki dai ya kwanta. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A shi wannan babban bako ya samu rakiya ta musamman da ka gabatar da kanka.
Eh, Babangida MC.
To ya samu rakiyar Babangida MC, producer a masana'antar Kannywood. A sakamakon kuma wasu 'yan abubuwa da suka taso, shi abokin aikin namu Malam Aminu Abdullahi da ba a je muryarsa ba, ni nake cewa Zulyadain Isa Bellaja tare da na.
To ni cewa Hassan Kano ke cewa kuma jama'a Allah ya kai mu wani makon. Na gode ƙwarai da gaske.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.